Assalamu alaikum warahmatullah. So jama'a, yauwa, yanzu kamar muna so mu yi activation na wannan Metaforce ɗin. Abunda za ka fara yi shine ka kasance ka ɗauko dala, ka je ka siyo dala daga Binance ko daga wata wallet daban wanda za ka je ka yi wannan harkokin. So yanzu ga mu nan mun shigo Binance, let's say a ce muna da $100, to za mu yi activation. So in ka sayi Matic, Matic za ka siya. Bayan ka sayi Matic, Matic ɗin nan shi zai baka dama. Ku ga yadda Matic yake tashi, jama'a. Kana sayan Matic nan, abin da za ka yi shine sai ka je ka turo shi. Kana sayan Matic, sai ka koma wallet ɗinka. Kana komawa wallet ɗinka, sai ka turo shi. So already dama mun riga mun tura Matic ɗinmu. Already mun riga mun sauke shi. Yanzu babu komai a cikin wallet ɗin. So yanzu za ka ga ya sauko, ya faɗo a nan. Zan muku bidiyon yadda za ku yi ku sauke Matic daga Binance ɗinku zuwa Trust Wallet duka, da kuma yadda za ku fara trading a Trust Wallet, da kuma yadda za a ƙaru, da yadda za a fara harkan crypto wanda bai taɓa yi ba ko kuma wanda bai san yadda ake yi ba, da yadda ake samun kuɗi da trading da crypto duka, insha Allah, a cikin wannan channel ɗin namu. Kar ku manta ku mana subscribe domin sanar da ku sababbin update akan wannan channel ɗin. Mun gode. So already yanzu gashi na shiga sabon wallet, na shiga wallet na. Idan baka da Binance, Trust Wallet bayi da wahalan buɗewa. Za ka iya min magana ko kai wanda zai ma magana rijista magana ya sayar ma da dala. Yana sayar ma da dala, zai sa maka shi a wannan account ɗin. Bayan ya sa ma a wannan wallet ɗin, kai kuma kawai zai baka link. Link ɗin shine wannan. Already bari nuna muku link ɗin. Kaman wannan link ɗin akwai shi a description na wannan bidiyon. Bayan ka yi copying wannan link ɗin, abin da za ka yi shine kawai za ka zo cikin Trust Wallet naka. Kana zuwa, kar ka manta ga abin da za ka taɓa. Kar ka manta ga abin da za ka taɓa. Kana taɓa shi zai kai ka browser. Yana kai ka browser, kawai sai ka pasting wannan link ɗin. Kana pasting zai buɗe ma haka, sai ka canja wannan abun. Sai ka canja wannan, kar ka manta. Sai ka canza wannan. Kana canzawa wannan kenan. Kana canza shi, kana taɓawa zai nuna maka zaɓa network, sai ka zaɓa Polygon. Bayan ka zaɓa Polygon, zai nuna maka shi. Bayan ya nuna maka, kawai sai ka taɓa sign up. Kana taɓa sign up zai ce ka yi linking. Kana taɓawa haka. Kana taɓawa haka zai nuna ma zai ɗauka charges na Matic. Already dama, kar ku manta, kamin ku shiga ina so in nuna muku wani abu. Kamin ku shiga, ku tabbatar dama $5.5 muka turo. Bayan mun turo Matic na $5.5, sai muka yi searching na POS DAI wanda yake kan Polygon network, sai muka taɓa wannan swapping. Bayan mun taɓa swap, sai muka sa 5. Da muka sa 5, sai muka bar sauran Matic a nan. To already da muka bar sauran Matic a nan, saboda za su iya ɗaukan mu charges. To bayan mun yi wannan abun shine yanzu muka zo cikin wallet ɗinmu. Da muka dawo nan, sai muka taɓa sign up. Bayan mun taɓa sign up, za su tambaye mu wani wallet za mu yi connection da shi. Dama cikin Trust Wallet muke, kawai sai mu taɓa Trust Wallet. Bayan mun taɓa Trust Wallet, za su ɗau charges na Matic. Bayan ka yi approving charges na Matic, already zai nuna maka zaka in kana so ka yi activation, in baka so ma ta rage maka. Ka ga register successful. Yanzu mun yi register, saura activation. Yadda ake activation daga level 1 zuwa level 12 duka a nan ake yi. Kuma ba za ka taɓa yin level 2 ba sai ka yi level 1. Ba za ka taɓa yin level 5 ba sai ka fara da level 1. So abin da za ka yi a nan shine kawai za ka taɓa previews. Kana taɓa previews zai kai ka inda za ka yi activation. Ka gani, yanzu kana taɓa activation nan, already wannan shine level 1, kaga $5. Kana taɓawa zai nuna ma activate of level 1. Kana taɓawa proceed zai tafi. Yana gama processing zai ɗauka charges na Matic na DAI guda biyar da Matic charges. So bayan ka taɓa haka zai nuna ma yana processing. To ya dama balance ɗinka, kaga ya gama processing. Yanzu zai ɗau charges 0.02 Matic. Kana yin approving kawai shikenan. Yanzu ka shiga cikin system ɗin. Ka gani cikin sauƙi. Kuma kai kanka kana ganin wannan yanayin project nan, kana gani kawai kai kanka ka san yadda tsarin nan yake. Already idan kun duba bidiyo na na baya, na muku bayani akan wannan. Yanzu wa'innan guda biyun.
Idan ka kawo mutum, idan kana so za ka iya kawo mutum, idan ba ka so za ka iya bari. Idan team naka yana da ƙarfi, za ka dinga kallon reward na sauka. To a nan wannan guda biyu na tsakiyan, idan ka kawo zai tafi upline naka. Wa'innan guda huɗun kuma su ne za su yi sauka wallet naka. Ɗaya daga ciki kuma za ma reactivation na wannan level ɗin. Eh, ina fata kun gane. So bayan ka yi activation na level 1, sai ka zo level 2, shi ma ka yi activation. Already wannan dama mun mai level 1 ne saboda kawai mu nuna mana yadda za a yi. Mun gode, mun gode. Kar ku manta ku mana subscribing wannan channel ɗin, sannan ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin update. Akwai hanyoyin samun kuɗi da yawa a wayarka wanda baka san da shi ba. A wannan channel ɗin za ta kawo maka hanyoyi daban-daban. So mun gode, mun gode da bibiyan channel na M Nasir Digital. Sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin sanar da ku sababbin update. Mun gode, mun gode. Akwai bidiyoyi da yawa wa'inda za mu kawo muku wa'inda za ta ba ku kuɗi a wannan Metaforce ɗin. Don Metaforce yanzu hakan nan ma ina muku albishir da ba a fara samun kuɗi a Metaforce ba a yanzun ma. Mun gode.